Ka danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Kun yi kuskure, ba ku san waye Idrisu ba. Billahi alladhi la ilaha illa huwa. In an sa mun bindiga ba zan dawo ba. Gara in mutu a kurkuku da in mutu ina kafiri, in ɗauki aikin Allah, aikin Allah in baiwa bawansa da Allah dinga kiransa Alƙur'ani wuri-wuri. Walamma
Allahu Akbar. Wannan ranar ba za mu taɓa manta ta ba, mu ɗaliban Dutsen Tanshi. Allah ya ji ƙan Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, ya sa aljanna ce makomarsa da mu baki ɗaya. Masu sauraron mu, barkan mu da warhaka, sannan mu da sake jimurin kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. A yau muna ɗauke da wata tsohuwar ajiya da muka zaƙulo muku, wacce na tabbata za ku ji daɗin wannan tunatarwar. Domin kuwa ƙara jaddada aƙida ta tauhidin Allah Subhanahu wa ta'ala ce, inda akan wannan kalmar ta iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ya sha fama a kanta. Don a kanta, idan ba ku manta ba, har garin Bauchin ya bari, saboda siyasa ta shiga cikin abin. Bayan kuma ya maganta akan kar wani ɗan siyasa ya saka ƙafar shi a cikin wannan abun ko a shigo da shi, domin kuwa zai ɗauki ruwan dafa kansa idan har ya sa kan nasa a ciki, a cewar Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin. Kuma ran da baya kan wannan kujerar ma, wannan abin sai ya bi shi. Don haka wannan abun ba layinka ba ne. A bar mai shayi ya sai da shayinsa, a bar mai fura ta sai da furarta. Kowa da layinsa, kar a kai ka a baro ka, a cewar Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin. Tabbas a cikin wannan bidiyon na Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin ya zazzage ruwan aƙida a cikinsa, inda ya ce ita fa wannan fannin ta aƙida babu sassauci a cikinta, domin kuwa duk annabawa da aka aiko akan aƙida aka aiko su. Bara dai ku kalli wannan bidiyon ajiyar da muka zaƙulo muku na Malam Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin. Muna addu'ar Allah ya ji kansa da rahama, ya kai haske kabarinsa, ya sa aljanna ce makomarsa. Ga dai bidiyon ku kalla, amma kafin nan muna roƙon ku da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku.
Ya hikayo cewan ijma'i ne ma, cewan ijma'i ne ma ba a neman taimakon manzon Allah lokacin fitina, yace ji ijma'i ne ma na malamai. Haka yanzu ko da wannan muƙabala ba a yi ta ba, dan riƙa zuwa da littattafai ɗaya bayan ɗaya ina karanta muku ɗaya bayan ɗaya, wadda suka ce wadda ya nemi taimakon manzon Allah kafiri ne ma, ba majuse ne, ba ma guje ne, bai san addini ba, bai rarrabe waye Allah waye manzon Allah ba. Shi a wurinsa da Allah da annabi suna musaye ne. Wanda ya ce da Allah da annabi suna musaye ne kafiri ne. Allah baya musaye da kowa, Allah baya da mataimaki, Allah baya da aboki, Allah baya neman shawaran kowa in zai wani abu ko cikin annaba ko mala'iku. Shi kaɗai yake a mulkinsa, shi kaɗai yake a zatinsa, shi kaɗai yake a sunansa, shi kaɗai yake a siffansa, shi kaɗai yake a bauta masa da ra'ayi. An fahimci wannan? To, mu dawo wannan kalma da nake magana a kanta, cewan manzon Allah baya so, ko na manzon Allah baya so. Kalman ko a balaga ta Hausa tana nufin hatta, hatta ko hatta, wai har. In ka ce har, kana nufin an kai ƙololuwa. Yanzu misali kana magana da yaro wani abu, sai kace masa ko babanka. Da kace ko babanka, me kake nufi? Babansa ya fi shi daraja, ko ba haka bane? To ko babanka ba zan yarda ba, balle kai. Kenan in ban nemi taimakon manzon Allah ba, to ba zan nemi taimakon Inyasi ba, ko Tijjani, ko Kadiri, ko Shehu Usmanu. Wannan ita ce aqida na. Billahi allazi inda a samun bindiga In da a samun bindiga ba zan taba dawowa ba. In kai rantsuwa kace zan dawo, in kai rantsuwa kace zan dawo, wala za ka yi ta kafara har ka mutu. Kun san abin da yasa na faɗi wannan? Amma kircin da suka shirya shine idan aka zo wajen muƙabalan za su ce ne kawai na yi kuskure in dawo, in ban dawo ba a hukunta ni. Kun yi kuskure, ba ku san waye Idrisu ba. Billahi alladhi la ilaha illa huwa, in an sa mun bindiga ba zan dawo ba. Gara in mutu a kurkuku da in mutu ina kafiri, in ɗauki aikin Allah, aikin Allah in baiwa bawansa da Allah dinga kiransa Alƙur'ani wuri wuri. Walamma qama Abdullahi yad'uhu, waye Abdullahi? Subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi baraka. Waye abdu din? Ayi manzo Allah bawa ne, kuma in mai da shi Allah in roƙe shi. To me ba mace da Kirista? Ai Kirista suna roƙon Annabi Isa, har ma kuma kuna ce musu kafirai. To in ku kuka roƙi manzon Allah kuma kun zama kafiran. In kuma Kirista ba su yi laifi ba don sun roƙi Annabi Isa sun bar Allah, eh to shikenan kuma ba za ku yi laifi ba in kun bar Allah kun roƙi manzon Allah. Amma in Kirista za su yi laifi har ku ce musu kafirai saboda suna roƙon Annabi Isa, suna addu'a da sunansa, suna zama da sunansa, suna tashi da sunansa, su ci abinci da sunansa, kuna kafirta su. To kuma in kuka zo kuna zama da sunan manzon Allah, kuna tashi da sunansa, kuna hawan abin hawa da sunansa, in kun shiga musiba ku kira shi, kuma kafirai ne tsantsa. Wannan ita ce, wannan shine ita wajen aƙida ba sassauci, ba sassauci. Duk annabawa da aka aiko su akan aƙida aka aiko su, su tabbatar da ibada ma Allah shi kadai, su hana kafurci, su hana zalunci. Allah kuna damu da surutu ko sai ce sai sun zo, ba lalle ne ka zo latti ka ce sai ka zo ka shigo nan ba. Da Allah duk wanda ya latti kar ku bashi ya shigo. In kana son ka shigo, me yasa baka zo da wuri ba? Ku ya kuriya ta da ke gare ki. To, kafin mu je gaba, ga magana ta Makari, mataimakin limamin masallaci na Abuja, ɗaya daga cikin mataimakan limamai, ya ce ba magana ce ta izala da ɗariƙa ba, magana ce ta hukuncin neman taimakon wani ba magana ce ta hukuncin neman taimakon wani Allah ba. Wannan jumla ta farko kenan, bari sai karanta ku ji. Yace ba magana ce ta izala da ɗariƙa ba, ba magana ce ta hukuncin neman taimakon wani Allah ba. Me kuke fahimta nan? Wato wace magana ce? A ya kudunduna maganar ne ku a fahimtan ku. Me yake nufi? Tun da ya ce ba magana ce ta izala da ɗariƙa ba, ba magana ce ta hukuncin neman wanda ya ni taimakon wani Allah ba, to me? Menene? An taɓa shehunansu ko? Yawwa. Kun ga maganar da na daɗe nake faɗa, na ce wallahi Kun ga maganar manzo Allah da suke yi, wallahi ba shine a gaban su ba. Babban abin da ya dame su, da na fara gina magana na ce ba na neman taimakon Shehu Tijjani, su kuma suna nema. Ba na neman taimakon Shehu Ibrahim Yas, kuma suna nema. Ba na neman taimakon Abdulkadir, kuma suna nema. Wannan shine damuwa. Amma in maganar manzon Allah ne, wala sun yi maganganun da sun ci mutuncin manzon Allah bila adadin a littattafansu, amma bakinsu. Kai, a tarihin duniya duk wanda aka sare kansa ko aka tsire shi, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba ahli sunna cikin, duk sufaye ne. Su Allah suwaye su? A Kano duk wanda suka zagi manzon Allah a Kano akwai ahli sunna ɗaya? Wanda ya ce zai take kan manzon Allah in ya fito da kabarinsa a Madina, wane ne shi? Abdul Inyas, bawan Inyas, dan ahli sunna ne? Abdul Jabbar da ya dinga maganganu na batsa wa manzon Allah, ya kira shi taure, ya kira shi ba ma guje, ya kira shi me ba sufi ba ne. Kai, waɗanda a Kano suka aka kewa gidansa za a ƙona ɗin nan, ga hoton ya sa ciki, menene shi? Kai, hatta su ɗan abin ɗan anti wadda a fili suka fito suke cewa kowa Allah ne, daga ina suka fito? Daga ɗariƙa. Wadda ya fito yake cewa in manzon Allah ya zo, kai kana gaban shehinka, in ka bar shehinka ka je gaban manzon Allah, a ranan an fitar da kai daga hadara. Ce ba ruwanka da manzon Allah, kai shehunka ne a gabanka, gashi na bidiyo. Wannan ne da ya ce maka manzon Allah ne a gabansa. Ga shehin ɗariƙa a Ghana ya ce mu in kana tare da mu ko baka sallah za mu baka aljanna. Akwai walakancin wannan ba ma manzo Allah ya walakanta ba, ayoyin Qur'ani duka ya walakanta su. Aqimus salata, aqimus salata, nawa ne Qur'ani? Amma duk yayi buji-buji da su. Wannan ne zai kare maka ya ce wai dan manzon Allah yake magana? Dan manzon Allah? Shehu Tijjani ya walakanta sabon manzon Allah. Yace duk wani wali daga Annabi Adam har zuwa tashin kiyama ya take shi da digadigansa. Abubakar ba wali ba ne, Umar ba wali ba ne, Usman ba wali ba ne, Ali ba wali ba ne. A iyakan walittaka shiga aljanna, manzala ce Abubakar fil janna, Umar fil janna, Usman fil janna, Ali fil janna, Abu Ubaida fil janna, Talha fil janna, Zaid fil aljanna, dai dinga irga su. Amma yau ga wani ya ce ya take su, kuma wannan ne da ce maka wai akwai manzo Allah gaban sa. Shi waye suke yakan mu in mun ci ayi sunnan manzon Allah? In mun dage wandon mu su ce kai ustazu sake wandon ka tsallaka ruwa. In mun ajiye gemu su ce bunsuru mai gemun iska. Kai waye a shekara 18 da suka wuce, kai shekara 30 da suka wuce, a gabana a nan Bauchi a tashan Babiyo yayi waƙa ma 'yan izala akan maganan gemu, yace ɗan izala mugun bawa jakin banza la'ananne bunsuru mai gemun iska. Baɗari kenan yana nan da ransa a Kano. Tijjani Ƙara Rawi shi yayi, Tijjani Ƙara shi wannan waƙa, yace ɗan izala bunsuru mai gemun iska, a gabana aka yi. Gemu sunan wane ne? Yanzu in mutum ya tsaye da gemu ya zama ɗan iska kenan. Yace ya sai nono ya baiwa babarsa, a gabana aka yi wannan. To ku ne yanzu kuna ce mana kuna son manzon Allah ko? Mu da rayuwar mu gaba ɗaya ta ƙare, muke fata kuma ta ƙarisa akan kare manzon Allah da sunnarsa. Shine za ku haɗa mu da jahilai, saboda kun san yawancin mutane ba su yi karatu ba. Ku nuna mana wai mu ba ma san manzon Allah, mu makiya manzon Allah ne. To Allah ya tsine mai ƙarya tsakanin mu da ku ce amin. Abubuwan suna da yawa, don dakata ga malamai da yawa, bari mu fara gabatar da su su zazzage mana ruwan aƙida da kuma abin da ke da alaƙa da wannan filin dagan da aka shigo shi. Daga ne wadda ba zai ƙare ba har tashin kiyama. Duk wani ɗan siyasan da ya sake ya shigo ko aka shigo da shi, to ya ɗauki ruwan zafin dafa kansa, kuma radda baya kan kujeran ma wannan abun zai bi shi. Don haka rufin asirinka ba layinka ba ne.
A bar mai shayi ya sai da shayinsa, mai fura ta sai da furarta, kowa da layinsa. Yawa, kar a kai ka a baro. Yawa. Assalamu alaikum. Ɗaya daga cikin malamanmu waɗanda mu fara gabatarwa akwai Sheikh Musa Lukuwa daga Sokoto. Bismillah malam.
To wannan kenan, muna addu'ar Allah ya ji ƙan Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, ya sa aljanna ce makomarsa, ya kuma tsaida mu akan wannan tafarkin ta iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in in ba Allah ba. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka, kar ku manta dai da ku danna mana subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.